السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، أيها المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله. Barkamu da sake haɗuwa a daidai wannan lokaci da muke ci gaba da kawo muku tafsirin Alkur'ani mai girma daga masallacin Juma'a na Sahaba da ke shiyar Samarin Gusau ta jihar Zamfara, wanda babban limamin wannan masallaci a Sheikh Sa'id Ali Mai Kwano Gusau ke gabatarwa tare da majabakinsa Malam Bashir Muhammad Ali Mai Kwano a cikin wannan wata mai tarin albarka na Ramadan. Yau dai muna Talata, 11 ga watan Ramadan, shekara ta 1446 bayan hijirar manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda hakan ya dace da 11 ga watan uku na shekara ta 2025. Yau za mu tashi aya ta 33 cikin tafsirin Suratul Tauba har ya zuwa abin da Allah ya so. Akarmakallahu, bismillah.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنما النسيء زيادة في الكفر يضل به الذين كفروا يحلونه عاما ويحرمونه عاما ليواطئوا ما عدة ما حرم الله فيحلوا ما حرم الله. زين لهم سوء أعمالهم والله لا يهدي القوم الكافرين.
إنما النسيء زيادة في الكفر. Jinkirtawa ƙari ne a cikin kafirci. Yudhallu bihi alladhina kafaru, ana batar da waɗanda suka kafirta da shi. Yuhillunahu aman wa yuharrimunahu ama, suna haramta shi a wata shekara, a wata shekara kuma suna halatta shi a wata shekara, a wata shekara kuma suna haramta shi. Liwati'u iddata ma harrama Allah, domin su yi daidai da abin da Allah ya haramta. Fa yuhilluna ma harrama Allah, sai su halatta abin da Allah ya haramta. Zuyyina lahum su'u a'malihim, an ƙayata masu miyagun ayyukansu. Wallahu la yahdi alqaumal kafirin, Allah bai shiryar da mutane kafirai. Wannan aya tun jiya mun ji dalilin saukarta, wanda zargi ne Allah mai girma da ɗaukaka yake yi wa mushrikai kafirai waɗanda suke neman su barkace shari'ar Allah, su dame ta, su ɗauke ta daga tsarin da Allah ya ɗora ta, su kai ta ga tsarin shirme da jahilci da son zuciya. Domin kamar yadda muka ji, Allah maɗaukin sarki tun radda ya halicci sammai da ƙasai ya yi tsarin lissafi, tsari mai kyau. In an bi shi ba a ɓacewa cikin lissafi. Inda Allah ya samar da dare da yini, dare da yini suke yin wata, watanni suke yin shekara. Kuma watannin nan tuni Allah ya gama tsara su ta bakin manzon shi sallallahu alaihi wasallam. Muka san watannin shekara 12 wanda suke farawa daga Al-Muharram su ƙare da Zulhijja. Cikinsu kuma akwai watanni masu alfarma guda huɗu.
Wa'inda Allah ya hana duk ayyukan asha a cikinsu, har yaƙi Allah ya nemi a dakatar a cikinsu saboda alfarmarsu. Amma sai ga kafirai suna ganin wa'annan watanni sun musu yawa, wa'annan watanni suna da jayawa gare su, da ke sun saba da yaƙe-yaƙe. Sai suka ce a zauna wata 3 ba a yi yaƙi ba. Sai suka ga wannan mudda, wannan lokaci ya musu tsayi, ba su iya haƙurin wata 3 zaunen lafiya ba a yi yaƙi aka zubar da jini ba. To daga nan, kamar da muka ji a jiya, sai suka fito da ɗabi'ar canza watannin da Allah ya haramta yaƙi a cikinsu, sai a canza su, a canza Zulqa'ida daga lokacin shi, Zulhijja ma a canza shi daga lokacin shi, wanda jiya mun ji har sukan yi aikin hajji ba lokacin aikin hajji ba, saboda wannan jinkirtawa da suke ma watanni. Suna kuma jinkirta watan al-Muharram, sai su ce bana Muharram ɗin bana mun ɗauke shi daga zaman Muharram, mun jinkirta shi daga zaman al-Muharram. Yanzu bana al-Muharram ba al-Muharram ba ne, safar ne. Sai su cika karansu ba babbaka, tunda kare ne maciya kare ko yawwa, sai su yadda suka ga dama su yi yaƙi cikin watan al-Muharram da Allah ya haramta yaƙi a cikin shi. Wata rana kuma su canza wani watan da wani, haka suke ta yi. To shine Allah ya ce innaman nasi'u, abun sani kawai jinkirtawa, wato jinkirtar da watanni masu alfarma waɗanda aka haramta yaƙi da su, a jinkirta su, a mai da su baya, a ce ba su ba ne, yanzu watan kaza ne wanda yin yaƙi a cikin shi yake halal. To yin haka ziyadatun fil kufuri, ƙari ne a cikin kafirci. Kaga kenan ashe akwai wani aiki wanda ke ƙari ne kan kafirci. To wannan jinkirtawa ƙari ne a cikin kafirci. Yudhallu bihi alladhina kafaru, ana batar da kafirai a cikin wannan jinkirtawar, a ƙara ma batacce bata. Don mun ji ajiya kawai ana aikin hajji, akwai wasu mutane da aka sani kamar muna mu ce 'yan gidan sarauta, wasu mutane ne masu kama da 'yan gidan sarauta a gare mu a nan. Ana cikin aikin hajji kawai sai wani ɗan sarauta ya fito ya yi kirari. In ya yi kirari ya koɗa kan shi, sai ce ni ne mai faɗa ba a tayarwa, ni ne kaza, ni ne kaza, ni ne kaza. In ya gama yi wa kan shi kirari sai ce to jama'a, shekarar nan ta bana mun canza watan Almuharram, bana watan ɗaya na sabo shekara Almuharram ba shi ba ne Almuharram, mun canza shi. Akwai mai ja? Jama'a, akwai mai ja? Ce ba mai ja, Allah taimake ka, an yadda, an yadda da wannan canji. Shi kenan sai a ta tafiya, bana wata kaza ya canza, ba shi ba ne, watan kaza ne. To ana batar da waɗanda suka kafirta da wannan. Yuhillunahu aman, suna halatta shi wata shekara. Ce bana wannan yaƙi da Allah ya haramta yaƙi a cikin shi, wannan wata da Allah ya haramta yaƙi a cikin shi, mu mun halatta yaƙi a cikin shi. Ka san ko iyakar tsaurin kai kenan ga Allah. Wa yuharrimunahu aman, wata shekara kuma su haramta shi.
Liwati'u iddata ma harrama Allah, domin su yi daidai da abubuwan da Allah ya haramta. Fa yuhillu ma harrama Allah, sai su halatta abin da Allah ya haramta. Zuyyina lahum su'a amalihim, an ƙayatar masu da miyagun ayyukansu. Waye ya ƙayatar masu? Shedan ko kawunansu. Shi yasa ba a faɗi fa'ili ba a nan. Sai Allah ya ce zuyyina lahum su'u a'malihim, an ƙayatar masu da mugun aikinsu. An san ko wanda ke ƙayatar da mugun aiki shine shedan. Da haka a wasu ayoyi na Alkur'ani sai Allah ya fito fili ya ce shedan ne ya ƙayata musu kaza. Wasu ayoyin sai ya ƙi faɗin fa'il, waye fa'il, sai Allah ya ɓoye shi don an riga an san shi. To shi yasa nan ya ɓoye fa'ilin, ya ce zuyyina lahum su'u a amalihim, an ƙayatar masu da mugun aikinsu. Wallahu la yahdi alqawmal kafirin, Allah maɗaukin sarki baya shiryar da mutane kafirai. Hada mimma dhamma Allah ta'ala bihi al-mushrikina min tasarrufihim fi shar'i Allah ta'ala bi ara'ihim al-fasida. Ibn Kathir ya ce wannan aya bayani ce na zargin Allah da ya mushrikai wanda suke yin yadda suka ga dama cikin shari'ar Allah da tsabar ra'ayinsu da tsabar ra'ayukansu batattu. Wai mutum da ra'ayin shi ya canza tsarin Allah, shari'ar Allah. To da mushrikai suka canza tsarin shari'ar Allah da ra'ayinsu, sai Allah ya zarge su. Wa taghyirihim ahkam Allah bi ahwa'ihim al-barida, da kuma canza hukunce-hukuncen Allah da suke yi da son zuciyarsu. Wa tahlilihim ma harrama Allah. Allah labaran ka rage sautin nan kaɗan. Wa tahrimihim wa tahlilihim ma harrama Allah, da kuma halatta abin da Allah ya haramta da suke yi. Wa tahrimihim ma ahallallah, da haramta abin da Allah ya halatta. Fa innahum kanu fihi min al-quwwati al-ghadabiyyati wash-shahamati wal-hamiyyati mastatalu bihi muddat al-ashhur al-thalatha fi tahrim al-mani' lahum min qada'i awtarihim min qital a'da'ihim. Domin kafirai saboda shawar son zubar da jini da yake cikin zukatansu, sai suka tsawaita lokacin da Allah ya ce a dakatar da yaƙi a cikin shi. Suka kai wannan lokaci ya yi tsawo, a ce wata uku ba a zubar da jini ba, gaskiya mu wannan lokacin ya muna tsawo. Watannin can huɗu da Allah maɗaukin sarki ya ce watanni ne masu alfarma, ba a zubar da jini a cikinsu, sai suka ga watannin su masu tsawo, lokacin ya ja da yawa, a ce a yi wata uku ba a zubar da jini ba. Fakanu qad ahdathu qabla al-islami bi muddati tahlil al-muharram wa ta'khirihi ila safarin. Dan haka lokacin jahiliya sai suka samar da canza al-muharram da safar. Sai su ce su gaskiya wannan lokaci ya masu tsayi, don haka za su canza shi. Sai su canza watan da Allah ya haramta yaƙi a cikin shi da watan da Allah ya halatta yaƙi a cikin shi. Sai su yaƙi cikin watan, su ce ba shi ba ne watan da haramta yaƙi yake cikin shi bana, mun canza shi da wani wanda ba shi ba. Fa yuhilluna al-ashhurul haram wa yuharrimuna ash-shahr al-halal liwati'u iddata al-ashhur al-arba'a. Dan haka sai su halatta watan da aka haramta yaƙi a cikin shi, sai su yaƙi a cikin shi, su kuma haramta watan da Aka halatta yin yaƙi a cikin shi. Kaji irin wannan canji da suke yi don su yi daidai da watannin da Allah ya haramta yaƙi a cikinsu. Tun da wata 4 ne, ta ba matsala, bari mu ma za mu yi wata 4 ba mu yaƙi a cikinsu, amma za mu caccanza watannin. Jama'a, kun gane wannan magana? Yawwa, sun yadda a yi wata 4, amma ba a jera ba, a dinga tun da wata hudun uku daga cikinsu a jere suke, kamar yadda muka sani, Zulqa'ida, Zulhijja, Al-Muharram, to a jere suke. Rajab ne yake ware. To su wata 3 na haramcin yaƙi sun yi masu tsayi, sun yi masu yawa. Suna ganin a ce a yi wata 3 ba a zubar da jini ba, ai su kam ba su iya haka. Da sai suka ɗauko yin canji, sai su haramta watan da Allah ya su halatta watan da Allah ya haramta yaƙi a cikin shi, dan ɗaya su more su yi abin da suka ga dama, su zubar da jini a cikin shi. To haka suka kasance suna yi. A nan Ibn Kathir rahimahullah ya yi bayani akan ɗabi'un nasu, ga sunan daban-daban, wanda abin na faɗi bayani ne a taƙaice na abin da Ibn Kathir ya faɗi a nan, ba sai mun bi shi ɗaya bayan ɗaya ba. Sannan Allah ya ce:
يا أيها الذين آمنوا ما لكم إذا قيل لكم انفروا في سبيل الله اثاقلتم إلى الأرض أرضيتم بالحياة الدنيا من الآخرة فما متاع الحياة الدنيا في الآخرة إلا قليل. إلا تنفروا يعذبكم عذابا أليما ويستبدل قوما غيركم ولا تضروه شيئا والله على كل شيء قدير.
Ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, malakum, me ke gare ku ne, idza qila lakum munfiru fi sabilillah, idan aka ce maku ku fita yaƙi saboda Allah, ithaqaltum ila al-ard, sai ku yi nauyi zuwa ƙasa. Araditum bil hayati dunya, shin kun yadda ne da rayuwar duniya, min al-akhirati, akan lahira? Fama mata'ul hayati dunya fil akhirati illa qalil. Don ba ku sani ba, ku sani, rayuwar duniya, jin daɗin duniya ba komai ba ne game da lahira sai abu ne ɗan kaɗan. Illa tanfiru, in har ba ku fita ba zuwa yaƙi lokacin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya neme ku fita, yu'adhibkum Allahu azaban, yu'adhibkum azaban alima, to Allah zai azabtar da ku azaba mai raɗaɗi, wa yastabdil qauman ghayrakum, ya kuma canza wasu mutane wanda ba ku ba, wala tadurruhu shay'a, ba ku cutar da shi da komai ba, wallahu ala kulli shay'in qadir, kuma Allah mai iko ne akan komi. Don haka ba komi ba ne wurin shi don ya canza ku, ya kau da ku, ya kawo wasu waɗanda ba ku ba. Wa'annan ayoyi su kuma malaman tafsiri sun ce sun sauka ne lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma mutane a yi shiri a fita zuwa Tabuka domin yin yaƙi. Kuma a lokacin ana cikin bazara, ana cikin tsananin bazara, ana cikin tsananin zafi, kuma ga ƙarancin abin hannu, ga tsawon tafiya, don Tabuka daga Madina tana da jayawa. To wannan fa sai ya sa wasu suka yi ƙasa a gwiwa. To shine Allah yake wannan faɗa, yake cewa ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu imani, malakum, mi ke gare ku ne, ko ka ce mi yasa ne, idza qila lakum, Idan aka ce maku infiru fi sabilillahi, ku fito jihadi saboda Allah, ithaqaltum ila al-ard, sai ku yi nauyi, wato nauyin kafa ta son zama a gida. Kalmar ithaqaltum tana ɗaukar ma'anoni da yawa, amma ka tattara su wuri ɗaya sai su baka ma'ana ɗaya. Ithaqaltum ila al-ard shine ku biye mashawa, son hutu da walwala, zaɓin ragganci akan jihadi. To wannan ɗaya ce daga cikin ma'anonin ithaqaltum. Ma'ana ta biyu, ithaqaltum kuna neman hutu, sai ku dinga neman ku huta, ku nemi hutu akan jihadi saboda Allah. Alhali jihadi saboda Allah shine hutun, ba zama cikin gida ba ƙarƙashin AC ko ƙarƙashin fanka, ko a irin wancan lokacin ƙarƙashin itace ana shan inuwa. To kada ku zaɓi ko kuma zaɓen inuwa, zaɓen ruwan sanyi, zaɓen hutu shine ithaqaltum ila al-ard. Sai ku yi nauyi zuwa ƙasa, wato ku naunaya ga son zama don hutu. Ko kuma ithaqaltum ila al-ard ya zaɓi kalma ga mamma ko ta ƙunshi wa'yancan gaba ɗai, shine al-iqamatu ila al-ard ko al-iqamatu fil ard. Ku nemi zama a gari, ba ku so ku bar gari, ba ku so ku bar gida, ba ku so ku bar lambuna da gonaki, ba ku so ku bar iyalai. Kun zaɓi zaman hutu ko zaman gida a dunkule kenan. Ithaqaltum ila al-ard, kun yi nauyi zuwa ƙasa, wato kun zaɓi zaman gida akan jihadi fi sabilillahi. Don haka Allah ya ce, araditum bil hayati duniya min al-akhirah, yanzu ku kun yadda da rayuwar duniya, jin daɗinta ɗan kaɗan, kun zaɓe shi akan lahira, wadda daɗinta mai ɗorewa ne, wanda bai yankewa ne, wanda bai ƙarewa ne. Don me za ka zaɓi abin da ke ƙarewa akan wanda bai ƙarewa? Fama mata'ul hayati duniya fil akhirati illa qalil. Ai jin daɗin duniya in an gwama shi da na lahira ɗan abu ne kaɗan. Dan duniya kamar ka shigo daga wannan ƙofa ne ka fita waccan, haka duniyar nan take. Rayuwar lahira ko hiyal hayawanu, ita ce rayuwa mai ɗorewa, rayuwa ta tabbas. Don haka kar ku zaɓi rayuwar duniya akan rayuwar lahira. Illa tanfiru yu'adhibukum azaban shadidan. In kun ki fita zuwa jihadi, Allah zai azabtar da ku azaba mai girma mai raɗaɗi. Wanda ya nuna zuwa jihadi dole ne, yin jihadi wajibi ne. Dan gashi Allah ya ce in ba ku tafi ba Allah zai muku azaba, kamar yadda manzo Allah ne ya faɗa, ya ce idza tabaya'tum bil ina, in kuka dinga hulɗa da riba, wa raditum bizara, kuka natsu da yin noma, kuka natsu da yin kiwo, kuka bar jihadi saboda Allah, sallallahu alaikum dhulla, Allah zai sallada maku kaskanci. To azaba farko kenan tun a nan duniya. Barin jihadi sai ya haifar da kaskancin rayuwa da azabar lahira gobe kiyama. Shine Allah ke faɗa, yake cewa illa tanfiru, in habba ku fita zuwa jihadi ba, yu'adhibukum azaban aliman, Allah zai muku azaba mai raɗaɗi. Bayan muku azaba mai raɗaɗi a nan duniya, wa yastabdil qauman ghayrakum, kuma sai ya canza wasu mutane wanda ba ku ba. Canjin mutane yana ɗaukar ma'anoni guda biyu, amma a nan ma'ana ɗaya ke ɗauka, shine ya kau da ku gaba ɗaya daga doron ƙasa, ya tafiyar da ku, ya halicci wasu wata halitta daban. Wala tadurruhu shay'a, Ba ku cutar da shi da komi ba. To zamiri a nan yana komawa ne zuwa ga Allah ko zuwa ga manzan Allah? Wala tadurruhu, ba ku cutar da shi da komi ba. Shiwa zai ɗaukar Allah, zai kuma ya ɗaukar manzan Allah. Ƙwarai, tunda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya kira zuwa ga jihadin da umarnin Allah, shi ne ce a fito da umarnin Allah. Da haka in ka ɗauki wannan damirin ya udu ilaihi ya yi daidai, in kuma ka koma ma asali kuma ya yi daidai. Ka ce Allah shi yake nufi cewa wala tadurruhu shay'a, ba ku cutar da shi da komi ba. Wallahu ala kulli shay'in qadir. Hadha shuru'un fi itabi man takhallafa an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi ghazwati Tabuk. Ibn Kathir ya ce wannan aya Allah ya fara zargin waɗanda suka ƙi zuwa yaƙin Tabuka ne. A nan aka fara zargin waɗanda suka ƙi zuwa yaƙin Tabuka. Hina tabati thimar wa zilal, domin a lokacin da aka ce a je yaƙin Tabuka, ‘ya'yan itace sun riga sun nina. Ka kusa mutanen Madina mutanen lambuna ne, mutanen noma ne, manoma ne. To lokacin da ‘ya'yan itace suka nina suka isa a cire su, lokacin Allah ya ce a fita a je jihadi. Abu na farko kenan. A kuma lokacin fi shiddatil harri wal hammara wa hamaratul alqayz, kuma lokacin ana cikin bazara, ana tsananin bazara. To ga lokacin amfani ya kai, za a cire amfani. Sannan ga lokacin da ɗan adam ke buƙatar hutu, an ce ya fita jihadi. To nan ne fa Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ko a lokacin ne Allah ya ce ya ku masu imani, malakum idza qila lakum firu fi sabilillahi, me yake gare ku ne ko me yasa ne idan an ce ku fita jihadi saboda Allah? Ai idza du'itum ila al-jihadi fi sabilillah, me yasa ne idan an kira ku zuwa jihadi saboda Allah, ithaqaltum ila al-ard, ai takasaltum wa miltum ila al-maqami fi ad-da'ati wal khaft wa tibi ath-thimar, sai ku yi ƙasa, sai ku yi nauyi, ku nemi hutu akan fita, ku yi kasala, ku nuna ragganci, ku nuna son hutu da son cire 'ya'yan itace domin lokacinsu ya yi. Arzikin bil hayati duniya min al-akhirati, yanzu kun yadda ne da fifita duniya, da fifita rayuwar duniya akan lahira? Ai malakum fa'altum hakaza aridan minkum bid dunya badalan min al-akhirah. Dan me ne kuka yi wannan? Kun zaɓi duniya ne akan lahira ne? Thumma rahaba tabaraka wa ta'ala fi dunya, thumma zahada tabaraka wa ta'ala fi dunya wa raghaba fi al-akhirah. To bayan wannan fada sai kuma Allah mai girma ɗaukaka ya kwaɗaitar, ya tsorata, ya kwaɗaitar, ya nuna duniya ɗin nan ba komai ba ce, don haka ku batta don lahira. Ya kuma kwaɗaitar da lahira. Faƙala, sai Allah ya ce fama mata'ul hayati duniya fil akhirati illa qalil. Rayuwar duniya ba komai ba ce game da lahira. Fama hadhihi hayatu dunya illa lahwun wa la'ib. Rayuwar duniya wasa ce da ɗaukar hankali, amma ranar lahira, rayuwar lahira, lahiyar hayawan, ita ce rayuwa. Don haka Allah ya kwaɗaitar. A nan kuma Ibn Kathir ya kawo hadisai masu tarin yawa, bari mu ɗauki ɗaya a cikinsu. قال الإمام أحمد حدثنا وكيع ويحيى بن سعيد قال حدثنا إسماعيل بن أبي خالد عن قيس عن مستورد أخي بني فهر قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، manzo Allah ya ce, ma duniya fil akhirati, duniya ba komai bace in an auna ta da lahira, illa kama yaj'alu ahadukum usbu'ahu fi hadhihi al-mil, sai kawai misalin mutum ya sa hannun shi cikin teku, falyanzur bima tarji'u, sai mutum ya duba ya gani me tekun ya fito da shi. Mutum ya dubi sanyin teku, sanyin hannun shi, ya duba ruwan da ya ebo. Ebo waye ma? Ai taɓa waye. Wa ashara bis sababa, sai manzo Allah ya nuna sababa. Kamar teku ne ka zo ka tsoma hannunka a ciki, sai ka fitar da hannun, sai ka dubi hannun, sanyin da a jikin hannun. To wannan sanyin shine duniya, tekun gaba ɗai shine lahira. Yanzu sanyin hannu da kasa a cikin teku, ko tsotse shi kai zai maganin kisa? Ina. To duniya ba ta maganin komi, lahira ce kowane irin magani. Don haka kada ku zaɓi duniya akan lahira. To haka Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala ya ci kawo hadisai, kuma wannan hadisi ya ce in farada bi ikhrajihi Muslim. Da haka hadisi na cikin Muslim. Haka ya ci kawo hadisai a nan. Sannan ya zo ya ce thumma tawa'ada ta'ala ala tarkil jihadi. To sannan Allah ya kyace, wato Allah ya nuna hushin shi akan barin jihadi. Faƙala sai ya ce illa tanfiru, in har ba ku fita zuwa jihadi ba, yu'adhibukum azaban alima, Allah zai muku azaba mai raɗaɗi. Qala Ibn Abbas istanfara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam hayyan min al-arabi fatathaqalu anhu. Abdullah ibn Abbas ya ce wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira wasu kabilun Larabawa zuwa jihadi, sai suka yi nauyin kafa. Fa amsaka Allahu anhum al-qatara fa kana azabahum. To a wannan shekarar sai Allah ya ki musu ruwan sama. Wallahi tallahi. To azaba kenan mai raɗaɗi da Allah ke nufi a nan duniya. Tun nan duniya, kamar na gaya mana a cikin wancan hadisi. Sallallahu alaikum dhullan la yanzi'uhu ankum hatta tarji'u ila dinikum. Da an bar jihadi, an koma ana hulɗa da riba, an amince ma kiwo da noma, shikenan sai kaskanci, sai talauci, sai wahala, sai tashin farashi, sai haraji. Ko ba gaba? Ɗan Najeriya babban misali. Ƙwarai. Kuma don Allah ya gwada wa ɗan Najeriya abin da ke zuwa na tashin farashi da tsadar rayuwa daga Allah ne. Yanzu ga farashi na ta karewa, ko ba haka ba? Musamman kayan amfanin gona sai suna ta ƙasa. Kaga kenan alaƙanta tsadar rayuwa da gwamnati kuskure ne. Gwamnati ba ta iya kawo tsadar rayuwa. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tuntuna ya faɗa, ya ce Allah shi ke tada farashi, shi ke saukar da farashi. Sannan zunubi, laifi shi ke kawo tsadar rayuwa. Ai kun ga wa'annan jihadi aka ce su je, suka ƙi. Allah ya ce in ba ku je ba zan muku azaba mai raɗaɗi. To tashin farashi azaba ce mai raɗaɗi. Rashin zuwa jihadi sabo ne. To ɗan Najeriya gaya mani so nawa muke saba ma Allah. To dan Allah ya tada farashi ya kawo tsadar rayuwa, sai kuma mu ce gwamnati gwamnati. Ai mutu ba ne kawai, mu koma ma Allah. Wannan ce kawai mafita. Gashi Allah ya nuna fushin shi ga waɗanda suke saba mashi da rashin zuwa jihadi. Ya ce in ba su je ba zai masu azaba mai raɗaɗi. Abdullahi bin Abbas ya ce wasu mutane ne annabi ce su je jihadi, wata kabilar Larabawa ce, suka ƙi. A wannan shekarar ba a masu ruwan sama ba. Amma mu duk da tsadar rayuwa da ake a Najeriya, an fata ruwan sama bana ma an yi su da yawa, ana cikin tsadar rayuwar aka yi ruwan da yawa. Wai kuma ɗan adam ya manta yanzu da ya samu amfanin gona Ya kawo kasuwa ya kare, sai kowa yana ma Allah, yana ma Allah, yana ma Allah kuka, yana kai ƙara Allah. Ka mance ruwan da aka tafka banan nan, ka manta da amfanin da aka samu. Yanzu kuma Allah ya tausaya ma masu saye, ya kare da farashin, kuma sai ka zo kana raki. Aka gode ma Allah wanda ya ba da amfanin don ya karye shi, kuma tausayi ne ga bayin shi. Yadda kai ya tausaya maka, ya maka ruwan sama, ka yi noma, ka yi shuka, ka samu amfani, ya kuma tausaya ma sauran bayan Allah. Wannan kawai ishara ce, nuni ne ga cewa saɓon Allah yana kawo canjin rayuwa, kamar yadda muka ji ana. Wa yastabdil ghayrakum, ay li nusrati dinihi wa iqamati, li nusrati nabiyhi wa iqamati dinihi. Ko sai Allah ya canza ku, ya kawo su ɗan da ba ku ba, su taimaki annabin shi, su kuma tsaye da addinin shi, kama qala ta'ala, kamar yadda Allah ya ce, wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amthalakum, thumma la yakunu amthalakum. Kamar yadda Allah ya ce a wata aya, wa in tawallaw, in kun juya kun ba da baya, yastabdil qauman ghayrakum, Allah zai canza wasu mutane waɗanda ba ku ba, thumma la yakunu amthalakum, sannan ba za su kasance irin ku ba. Wala tadurruhu shay'a, ai wala tadurru Allah shay'an bitawallikum anil jihadi, sannan kuma ba ku cutar da Allah da komi dan kun juya kun ba jihadi baya. Wa nukulukum wa tathaqulukum an, da nauyin jiki da kuka nuna. Wallahu ala kulli shay'in qadir, kuma Allah mai iko ne akan komi, ai qadirun ala intisari, ala al-intisari min a'da'i, min al-a'da'i bidunikum. Ba ku yi cutar da Allah da komi dan ku yi jihadi ba, dan ko da ku ko ba ku, Allah zai yi nasara kan makiyan shi ƙwarai. Don haka ba ku cutar da shi da komi ba da rashin zuwa jihadi. Wa qad qila inna hadhihi al-aya wa qawluhu infiru khifafan wa thiqalan wa qawluhu ma lakum ma kana li ahli al-madinati wa man hawlahum min al-a'rabi an yatakhallafu an rasulillah. An ce wa'annan ayoyin da wannan da muka karanta, illa tanfiru yu'adhibkum azaban shadida, azaban alima, da kuma aya za mu zo mu karanta nan gaba kaɗan, illa tam infiru khifafan, infiru khifafan wa thiqalan, da kuma ma kana li ahli al-madinati an yatakhallafu an rasulillah, ma kana li ahli al-madinati wa man hawlahum min al-a'rabi an yatakhallafu an rasulillah. An ce innahunna mansukhatun biqawlihi wa ma kana al-mu'minuna liyanfiru kaffa. An ce wa'annan ayoyi masu zaburarwa akan cewa dole ma a fita jihadi, kamar wannan illa tanfiru yu'adhibukum Allahu azaban alima, in ba ku fita ba kuka je jihadi, Allah zai muku azaba mai raɗaɗi. Ku ce ɗaya aya ɗaya kenan. Da kuma cewar Allah infiru khifafan wa thiqala, ku fita ta duk yadda ya samu, ko da nauyi ko ba nauyi, ku fita zuwa jihadi. Biyu kenan ko? Da cewar Allah ma kana li ahli Madinati, bai kamata ba ga mutanen Madina, wa man haulahum min al-a'rabi, da wanda suke gefen su na mutanen ƙauye, an yi takhallafu an rasulillah, su zauna baya, annabi ya fita jihadi su su zauna gida. Bai kamata ba, ba daidai ba ne a ce annabi ya fita jihadi ku ku zauna gida, ku mutanen Madina da mutanen gefe gefen garin Madina, bai kamata ba. Don haka kowa ya fita, a fita gaba ɗai duk ashe jihadi shine alkhairi. To an ce wa'annan ayoyi an shafe su da cewar Allah wa ma kana almu'minuna liyanfiru kafa. Allah ya ce bai yiwuwa, dan ka lura da wa'annan ayoyi suna nufin ma kowa ya fita, duk a tattaru a harhaɗu a fita gaba ɗai. Ta ma sai ga wata aya ta zo ta ce ai bai yiwuwa duk mumine su haɗu su fita, duk abu gida ba kowa, ba zai yiwu ba. Falaula nafara Min kulli firqatin minhum ta'ifatun. Dole ne a samu wasu su zauna su koyi addini, wasu su fita su yi jihadi. Kun fahimci wannan? Yawwa. Tama ku sani, ga yaran salaf, ga yaran salaf, in sun ce aya mansuha ce, ba suna nuhin annashu al-ma'ruf ba, a shahe wata aya da wata, a canza wata da wata. Suna nufin keɓancewa, takhasisi shi suke nufi. Wato wa'ancan ayoyi yanzu an yi takhasisin su, da dole ne kowa ma ya fita zuwa jihadi, amma daga baya sai aka keɓance cewa wasu su zauna gida domin su koyi ilimi. In wa'ancan suka tafi jihadi suka dawo sai su koyar da su. Da an kwashe an tafi, to wa zai koyi ilimi kuma? Kuna fahimtar wannan jama'a? Yawwa. Da haka wannan aya, wa ma kana almu'minuna liyanfiru kaffa falawla nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun liyatafaqahu fi din. To ta yi takhsisi, ta keɓance wayancan ayoyi masu cewa a fita kwanmu da kwarkwatanmu. Kun fahimci wannan da kyau jama'a? Yawwa. Rawa hadha, ruya hadha an ibn Abbas wa Ikrima wal Hasan wa Zaid ibn Aslam wa raddahu Ibn Jarir. An rawaito wannan daga wayannan malamai da muka ji, amma Ibn Jarir Tabari ya rajin wannan magana. Wa qala innama hadha fi man da'ahum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam il jihadi fata'ayyana alaihim dhalika falau tarakuhu la'uqibu alaihi. Ibn Kathir ya ce, Ibn Jarir shugaban malaman tafsiri ya ce wannan aya wa ma kana almu'minuna, wa ma kana almu'minuna bata share, bata yi naskhin wa'ancan ayoyin ba. Wa'ancan ayoyin suna nan zaman su daram ƙwarai. Wannan kuma tana cin gashin kanta, domin wa'ancan ayoyi da Allah ya ce a fita, kowa ya fita, suna magana ne akan keɓantattun mutane da manzan Allah ya ce su fita. Kun gane wannan da kyau? Da haka duk wa'anda manzan Allah ya ce su fita, to dole su fita dukkansu, kwansu da kwarkwatarsu. Allah sa kun gane. Yawwa. Kamar a ce yanzu munan da muke cikin ƙoƙo masallaci, manzan Allah ya zo ya ce mana ku fita zuwa jihadi, to ya wajaba gare mu dukkan muna sai mun fita. To kun ji abin da wa'yancan ayoyin suke magana, wa'inda ke cewa a fita kwai da kwarkwata, kowa ya fita. To suna magana akan wa'yanda manzan Allah ya ayyana. In ya ce ku fita ku, to ku ɗin dole ku fita. Akwai da bai gane ba yanzu? Yawwa. To Ibn Jarir Tabari ya ce wannan shine, ya ce inna ma hada, wannan cewa a fita duka, fi man da'ahum Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ila jihadi. Suna nan suna aiki wa'annan ayoyin ga wa'anda manzan Allah ya ayyana ce ku ku fita, to dole su fita dukkansu. Don haka fata ayyana alaihim dalika, fitar ta ayyana kansu, dole su fita. Falau kuhu, da sun ki fita, da sun ki fitar, la'uqibu alai, to da an masu uquba. Don haka wa'ancan ayoyin ba abin da ya shafe su, suna nan daram. Ita kuma wannan da ke cewa wa ma kana almu'minuna liyanfiru kafa, ita kuma hukunta tana nan daram, ba wani shafewa, babu wani naskhi tsakanin wa'annan da waccan. Wannan ba ta shafe wa'ancan ba, wannan ma wa'ancan ba su shafe ta ba. Kai Allah sa kun gane jama'a, kowa ya gane? Yawwa. Don haka cewar Allah Maɗaukakin sarki illa tanfiru, in har ba ku fita zuwa jihadi ba, yu'adhibkum azaban alima, zai maku azaba mai tsanani. Da cewar Allah Maɗaukakin sarki in firu khifafan wa thiqala, ku fita duk da ya samu, ko da nauyi ko ba nauyi. Da cewar Allah ma kana li ahli madinati wa man hawlahum min al-a'rabi, bai kamata ga mutanen Madina da wanda suke gefen su cikin mutanen ƙauye an yi takhallafu an Rasulullah, suke fita su bar manzon Allah ya fita shi kadai. To ayoyin suna nan cewa fitar waɗanda aka ce su fita dole ne, wajibi ne.
Ita kuma wannan wa ma kana almu'minuna liyanfiru kafa, wannan aya da ke cewa bai yiwuwa ga mu'minai su fita gaba ɗaya kwansu da kwarkwata zuwa jihadi, ita kuma tana nan. Akwai wanda bai gane wannan magana ba jama'a? Eh, duk kun gane? Alhamdulillah. Da haka wa'yancan ayoyi suna cewa wanda annabi ya ayyana dole ya fita. Ita kuma wannan tana cewa ba fita ne a kwashe duk a fita ba. In dai ba an ayyana ka ba to a samu, in dai ba an ayyana ku ba, in dai ba an ayyana ku ba to wasu su zauna, wasu su fita. Ina maganar shafewa ce wannan ta shafa wa'yancan, babu. Daka ɗaukar wancan suna magana ne akan abu mai zaman kansa, wannan ma tana magana akan hukunci mai zaman kansa, wannan shine daidai. Da haka Ibn Kathir ya ce wa hadha lahu ittijahun wallahu subhanahu wa ta'ala a'lamu bis-sawab. Ibn Kathir ya ce wannan magana tana da ittijahi mai kyau, Allah shi ya san abin da a daidai, amma wannan magana za ta gamsar da duk wanda ya ji ta. A ɗauki wayancan ayoyi suna magana daban, abin da suke nufi daban, hukuncin su daban. Ita kuma wannan aya abin da ke magana akan shi wani hukunci ne sabo mai zaman kanshi, ba wani cin karo tsakaninsu, ba wanda ya shafe wani, wata aya ba ta shafe wata aya ba cikin wayannan. Allah Jamilu, mu ci gaba.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Allah ya saka wa malam da alkhairi, amfanar da mu da abin da muka ji. Sai tambayoyi. Wani ya ce assalamu alaikum, Allah gafarta malam, da Allah ina so a yi kira ga 'yan uwan mu ahli sunna da su daina gyaran fuska da rage gemu da sa kaya masu matse su, su kuma riƙa sanya hula. Wanda ya ce menene hukuncin tasbih a musulunci, tana da asali koko akwai rangwame ga amfani da ita, koko akwai laifi ga aiki da ita, ko menene ya inganta ya amfani da shi maimakon tasbih din?
Wannan kira da ka nemi a yi, wallahi kira ne na wajibi, wallahi ya wajaba. Babu shakka kuskure ne jama'a ga ahlus sunna su dinga wasa da gemu. Gemu wani babban lasisi ne, wani babban certificate ne kake ɗauke da shi wanda ke nuni zuwa ga kammaluwa da ɗa'a da biyayya. Yana nuna kai kammalallen mutum ne. Gemu yana nuni zuwa ga kamala, cewa kai kammalallen mutum ne. Abu na farko kenan. Bayan kariya ga lafiya da yake ba mai shi, bayan bambanta ka da yake yi da 'yan daudu. Wallahi tallahi mala, 'yan daudu ke cire gemu, 'yan daudu suke gyara gemu, suke kwakwahe shi. Wallahi ka malaman malikiya suka faɗa. To ya bambanta ka da 'yan daudu, ya bambanta ka da 'yan mata ko mata gaba ɗai, ya bambanta ka da Yahudawa da Kiristoci. Sannan ka yi ɗa'a ga Allah, don shaiɗan ya ce ma Allah sai ya sa bayan Allah sun canza halittar Allah. To aska gemu da kwakwahe shi da daddace shi, abinda muke kira gyaran huska, wallahi baya da kyau. Canza halittar Allah ne. Kamar gemu yadda Allah ya fito da shi, barin gemu yadda Allah ya fito da shi da'a ce ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya amfani da lafuzza na umarnin a bar gemu, wanda a larabci suna nufin a bashi yadda yake, ka a taɓa shi da daddacewa ko kwakwahewa, ballantana askewa. Da ya ce wafiru liha, kalmar wafiru da kalmar arhu da ire-irensu annabi ta amfani da su, wanda suke nuna a bar gemu yadda yake. Da haka wanda ya aske gemu ko ya kwakwahe shi ya gyaran huska, ya saba wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da muke Sudan a shekarun 80s, wallahi inda muke gane ɗan ɗariƙa mu bambanta shi da ahlus sunna, wallahi wajen gemu ne.
Da mun ga mutum da gemu cikakke da ɗagaggen riga ko wando, ba sai mun tambaye shi ba, kawai za mu shiga wata Ahlus sunna. Da mun ga mutum ya kwakwahe gemu ko ya cire, ba ma bincike, dan ɗariƙa ne kawai. Wallahi tallahi mala, dan ɗariƙa ne kawai. Kwakwahe gemu, gyaran huska a rayuwarmu ta Sudan, 'yan ɗariƙa muka san suna wannan. Amma yanzu za ka yi mamaki a Najeriya, kaga shugaban majalisar malamai yana kwakwahe gemu, ya bashi nan ga haɓa kaɗai. Ko ga wani shugaban majalisar malamai yana ma gemu henti, gemu ya hurhura amma ya mai henti da baki. Duk wannan bai dace ba. In kana so ka ƙara gano kimar gemu gama kiwon lafiya, karanta wani littafi na Muhammad Jamil Zainu, Al-Lihiyatu bayna ad-dini wa tib. Muhimmancin gemu a cikin addini da medicine. Ya kawo irin amfanin da gemu ke yi wa lafiyar mutum. Ai ba wai gemu ba, ka san ma gashin baki, gashin da ke cikin hanci, shi kanshi akwai hikimar da Allah ya sa ya bashi don kariya gare ka. Ka san gashin da ke kan marhin ido da na gira ba banza kawai Allah ya yi su ba. Bayan ka fito da kyau da kama mai kyau, kuma Allah ya sa kariya. To haka gemu yake ba da kariya. Da ka ahli sunna ina kiran mu, mu bar gemu yadda yake. Wallahi ba daidai ba ne. Wai ma rayuwar ne shekara nawa za a yi? Shekara nawa za a yi? Wadda har kake son ka zama yaro, kake shawar ƙurciya. Sannan gemu wallahi ado ne. Mai gemu ya yi mara gemu kyau. Ko kana musu? Yawwa.
Sa matsaccen kaya.
Haka sa matsatsin kaya, wannan ɓangaren matasa ne. Da kuma
Rashin sa hula.
Rashin sa hula. Ƙasan nan wallahi ba ɗabi'an mace rashin sa hula. Amma ina gani yanzu mara hula cikin masallacin nan suna da yawa. Gida su yi kunnen doki da masu hula, ko su yi su yawa, Allah sauƙi. Ba daidai ba ne, ba daidai ba ne wallahi jama'a. Hula addini ce. Ko akwai mai ja? In kana so ka gano hula addini ce, karanta littafin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, Libasul Mar'ati fi Salati. Dan za a gano hula addini ce, ba al'ada ba ce. Kwarai. Ko ɗazu na hau kabu-kabu daga gida zuwa nan, na ga ɗan kabu-kabu ya saki sallah. To ni dama ban hawan kabu-kabu da yake da ki sallah. Irin kaf ɗin nan, ya ce mata? Yawwa. Ba ni sa, in ga ɗan kabu-kabu da ita ban hawan kabu-kabun shi. To yau lokaci ya ƙure, ai kun lura na ɗan yi latti. Sai na hawan da ya samu kawai. Ina hawa sai na cire hular, sai na canza ta, na mai da ta baya. Sai ya ce malam rana. Na ce wallahi ba rana ba ce, wai rana yake kariya. Ce wallahi ba rana ba kake kariya ba, kahirai kake koyi da su. Wallahi wannan hular ta kahirai ce. Shi kuma musulunci na da hula ta yi. Kwaɗai. Shi yasa a Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani ya ce ita wannan hular mai lema a gaba, ya ce ta mutanen Ingila ce. Su suka zo da kahiran Ingila suke sa wannan hular ke sallah. Ya ce ita kuma wannan mai kama da malha, ya ce hular mutanen Faransa ce, kahiran Faransa. Da haka malaman Saudiya suka ba da fatawa cewa wa'annan hulunan haramu ne sa su. Wallahi tallahi mala akwai fatawa. Muhammad Nasiruddin Albani ma ya yi fatawa akan wannan. Sheikhul Islam a cikin wancan littafi Libasul Mar'ati fi Sala ya kawo athari ingantacce. Umar Ibn al-Khattab ya ga wannan sallah ba hula, sai ya zauna, sai da ya ƙara sallah sai ya kira shi ya mai faɗa, da me yake sallah ba hula?
Ya ce masa, yanzu kana gaban sarki cikin sarakunan duniya, kana tsayawa gaban shi baka da hula? To ne nuna hula addini ce. Musulmi sun saba ganin annabi na sa hula, yana ɗaurin rawani, kuma suka ɗabi'antu da wannan. Larabawa ma kafin zuwan musulunci ɗabi'a su ce rufe kai. Sa ko matsatsun kaya ai koyi ne da mata. Sa matsatsun kaya koyi ne da kafirai. Sa matsatsun kaya tallata tsaraici ne. Don duk wanda ya sa wando mai bel, sai ka kwancin al'aurar shi, sai ka ga hoton duwawun shi. Kaga wannan tallata tsaraici ne. Sannan kuna ganin masu sallah da ƙananan kaya, yadda mutum yana sallah yana ta jawo, yana jan rigar, dan bayan shi zai buɗe in yi sujada, sai ga yana ƙoƙarin janta. Kaga shi kan shi ya san ba daidai yayi ba. Ga tsiraici a fili. Sannan duk kayan da kafirai suka shahada da sa su, manzo Allah ya hana sa su. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya taba ganin Abdullahi ibn Amr ibn al-As da wasu kaya wanda a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kafirai ne suke sa wa'annan kayan. Sai ma Abdullahi ibn Amr faɗa, ya ce wa'annan kayan ba kayan kafirai ba ne, don me kasa su? Tafi ka je ka cire su. Ya ce in je in cire? Ya ce je ka ƙone. Wallahi malam, ya je ya cire su ya ƙone su. To ƙananan kaya a wannan zamani mun riga mun san cewa na kafirai ne. Duk inda musulunci ya rinjaye, za ka ga mutanen wurin kayansu su masu yalwa ne. Ka duba ka gani, ka duba tarihi. Duk inda musulunci ya yawaita, duk ƙasashen musulmai, za kayan suna da yalwa, ba su bayyana da tsarici. Ka duba kayan mutanen Saudi Arabia, jallabiyarsu da wandunansu duk ba su bayyana tsarici. In ba yanzu wata ɗabi'a da mutanenmu har Laraba ma suka ɗauko ba, a sa jallabiya da gajeren wando. Wannan ba daidai ba ne ƙwarai. Ka dubi sauran ƙasashen musulunci, za kayansu masu yalwa ne waɗanda ke suturta jiki, ba su bayyana al'aura. Da haka jama'a, mu ji tsoron Allah, mu daina sa ƙananan kaya. Ina mamaki in ga wani mamu dattijo ne, amma wani sai ga yana ɗan ɗanawa, wata sai ga ya ɗan hito ya zanzare. Wallahi ba daidai ba ne. Da haka ina kira zuwa ga ƙungiyoyi na agaji, kayan ku sai daidai da addinin musulunci ba. Da haka agaji na ƙungiyoyi, ku ji tsoron Allah, ku canza kaya.
Masha Allah, barakallah. Da kuma ansar waɗannan tambayoyi muka zo ƙarshen wannan tafsiri na yau da kan zo muku daga masallacin Juma'a na Sahaba da ke shiyar Samarin Gusau ta jihar Zamfara. Sai kuma gobe idan Allah ya kai mu za mu ɗora inda muka kwana. Amma kafin nan, a madadin babban limamin wannan masallaci a Sheikh Said Ali Mai Kwano Gusau da ke gabatar da wannan tafsiri tare da majabakinsa Malam Bashir Muhammad Ali Mai Kwano, nake ce da ku assalamu alaikum wa rahmatullah.